To idan muka koma Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da kama mutane 51 da ake zargi da zama 'yan daba a cikin wani samame da ta kwashe kwanaki 3 tana kaiwa unguwanni daban-daban na babban birnin jihar. Ta kuma ce an samu makamai da wato miyagun ƙwayoyi daga hannun waɗanda ta kaman. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake samun rahotannin faɗace-faɗace tsakanin 'yan daba da hare-haren ƙwace waya a sassan birnin na Kano, waɗanda wasu majiyoyi suka ce ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyar, ko da yake rundunar bata tabbatar da alƙalaman wato kashe-kashen ba. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Abdullahi Kiyawa ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
A tabbas tun daga kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan fadace-fadacen daba, kwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano, a kamar unguwar Dala, unguwar Kurna, Ɗorayi, Sheka da waɗansu wurare. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tattara jami'an 'yan sanda ya gana da su don ganin cewa an ƙara himma tare da magance waɗannan matsaloli. Haka zalika an gudanar da wani kware-kwaren aiki na tsawon kwanaki 3 daga ranar Juma'an nan da ta gabata zuwa ranar Lahadi, wanda an yi wannan ayyuka ne a cikin ƙwaryar birni. Wuraren da aka yi wannan aiki akwai Ƙofar Mata, akwai Zage, akwai Kurna, akwai Rijiyar Lemo, akwai Ɗorayi, akwai Hotoro, akwai Sheka da kuma unguwar Ja'in da unguwannin da suke kusanninsu. Daga ranar Juma'a ɗin 13 wato zuwa ranar Lahadi 15 ga watan nan na shida da muke ciki na wannan shekara ta 2025, an kai ga nasarar kama waɗannan wanda ake zargi da harka ta daba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, mutane 51, wanda an same su da makamai kala-kala da kuma wato ƙwayoyi da aka samu dilolin ƙwayoyin a cikinsa.
Wasu bayanai na nuna cewa wannan samamin naku ya biyo bayan da aka samu faɗace-faɗace tsakanin ƙungiyoyin nan na daba a cikin birnin na Kano da har ya kai an samu mutuwar mutane biyar.
To wannan mutane biyar dai a wurinka nake ji. Amma tabbas dawowar wannan harkar daba shi yasa aka ƙara wannan ƙaimi na ganin cewa an magance wannan abu. To kuma wani abu fa ba zai yiwu jami'an 'yan sanda su kaɗai da jami'an tsaro ba. Al'umma fa kowa sai ya taimaka, iyaye sai sun taimaka, mutane a unguwanni, kwamitocin tsaron da ake da su na bijilante da sauransu, kowa sai ya taimaka na ganin cewa an magance waɗannan abubuwa.
To amma menene kuke ganin ya yi sanadin dawowar aikace-aikacen 'yan daba ɗin nan a birnin Kano bayan an samu lafawar wannan al'amari?
Akwai wasu abubuwa da muka ga su suka haifar da dawowar wannan daba, wanda kuma mun yi bayani a kansu, musamman masu kiɗan gangi. Sai kaga matasa suna fitowa da makamai ana kiɗan gangi, wanda da wannan ce wannan daba a wannan lokaci ta hasasa, wanda wasu daga cikinsu ma zaka ga har bidiyo suke suna sawa a TikTok, Facebook da sauransu. Wanda jan kunnen da aka yi shine magana mutum ya fito da wani makami ya ce zai fito wani kiɗan gangi, gaba ɗaya wannan babu shi, duk wanda ya fito kuma za a kama shi, ko shakka babu za a aiki a kansa. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ja hankali musamman iyaye akan cewa su kula da 'ya'yansu, sannan kuma duk inda suka ga wani abu wanda akwai zargi su ƙoƙari su sanar da 'yan sanda. Haka zalika kuma ana ƙara jan kunnen su, duk wanda fa aka je kama ɗansa bincike kai gida aka ga makami a gidan mutum an ajiye shi, to aikin fa shi ma zai biyo ta kansa. Haka zalika da masu ƙera irin waɗannan makaman, saboda ba
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.